Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zubar akan wannan haukan da kika yi da na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta, Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka.
Saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG Yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin ƙuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona.
To, tunda na ƙoshi bara in tattare kayan nan kuma in samu in zo in fita ko?
To, ga shi mu biyu gobe kuma mu uku.
Kamar ya da wa kenan za mu zama mu uku? Bayan mu biyu ne a gida.
Da amaryarka mana, ko dai ka manta?
Ba zan iya cin fuskar ki ba Labiba. A tunanina wannan cin fuska ne a ce wai in zauna kuma riƙa yin zancen wuta a gaban ki. A'a. Ai ko mutuwa tana jin kunya idan mahaifi.
Ba cin fuska ba ne mijina, wannan abun alfahari na ne. Kuma alkawari ne maka zan taya ka yaƙin neman farin ciki a duk inda yake.
Taho iyalina, ki zauna a damana.
Ballantana kuma mata wacce ko ba komai za ta taya ni hira. Za ta taimake ni, zan taimake ta ko da da shawarwari ne. Kaga kenan mun amfani juna.
Da ana samun irin ki.
Da mutuwar aure ta yi ƙaranci.
Da ana samun irin ki.
Da ma'aurata da yawa ba su yi yaji ba.
Gaskiya babu irin ki.
Babu irin ka mijina.
Na gode.
Allah ya bar mu tare cikin aminci.
Amin ya rabbal alamin.
Ka fara maganar haɗa lefe kuwa, kaga lokaci yana ja.
A'a, nan fa ɗaya. Aisha Labiba. Auren nan fa ke kika ce a yi shi. Ba dan na rayu ba. Kuma kin fi kowa sani na. Albashi na kin san nawa ne. Kin san malamin makaranta ne wanda na tsaya iya albashi na. Ba na cakuɗawa da haramun. Kuma abin da nake da shi, da shi nake ɗawainiyar rashin lafiyarki. Da abin da ya shafi harkokin gidan nan. Da ni da aikin zumunci da nake yi. An ce a zo a yi auren nan, zan yi shi ne don in faranta miki rai saboda kin nemi haka, saboda abin da kika hango a matsayinki na mace. Idan na ce yanzu kuma zan ɗauki kuɗina na je na yi wani abin da ya shafi harkar su lefe da sauransu, gaskiya lissafi na zai wargaje. Kin ga in na yi haka ni na ɗora wa kaina ba Allah ne ya ɗora min ba. Haka gaskiya ba zan iya ba. In za ta yarda tunda ita ce take so a yi abin nan a haka salin alin. A yi. Idan har ba za su yarda ba, to.
To shikenan, ni ma na huta gaskiya. Kuma ke ma yunƙurin ki kin san kin yi ƙoƙari, Allah ya baki lada, shikenan a wuce gurin. Gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya zan iya ba. Zan iya lefe ba gaskiya. Bani da kuɗin da zan iya lefe. Ni ba za a bani mata haka ba, to sai dai a haƙura. Gaskiya.
Na yi mamaki da na ji kalmar ɗaukan fansa daga gare ka.
Zan miki ƙarya ne? Tabbas yanzu da nake a tsaye a gabanki ba na jin zazzafar soyayyarki. Ko da akwai ta, to ta haɗe da zazzafar ƙiyayyarki. Suna ruri a cikin zuciyata.
Ka buɗe idonka, lokaci sakarai ne. Ka hangi hasken sararin samaniya, sannan ka kalli wata da taurari. Wataƙila haske da kuma ƙayatuwarsu na iya dawo da kai hayyacinka.
Zan aure ki Salma, ina jin haka a jikina.
Ina da ‘yancin zaɓar wanda nake so, kuma a lokacin da nake so. Saboda haka, baka daga cikin waɗanda nake so, ko da kuwa na wuni guda ne. Da za ka gane karatuna, da ka janye jikinka daga gare ni. So ba dole ba ne.
Ni nawa dole ne, kuma sai na tabbatar miki da haka ɗin.
Shikenan, mu zuba mu gani ni da kai.
Shege ka fasa.
Kamar yaya?
Babu inda zaki je sai kin tafi tare da ni. Daga yau duk abin da zaki tare da ni zaki yi shi.
Ban gane ba.
Ina so na nuna miki kalar tawa soyayyen ne. Ina so na nuna miki kalar nawa taurin kan. Ina so na nuna miki jahilcin da ke cikin kaina wanda soyayyar ki ce ta saka ni.
Ban gane ba.
Zan nema kaina mafita da gaggawa. Idan dama ta ki, ai sai a koma hagu. Na fahimci babu haske a cikin dama na. Wataƙila na iya riskar ta a haguna.
Wani irin jahilci ne wannan? Zan yi yaƙi ga dukkanin mutumin da yake ƙoƙarin yaga min mutunci a ko ina yake. Dan mutunci na yafi komai a gare ni.
Menene?
Dama muna da labarinka. Mu ta mana!
To, da me zan taya ka?
Da sa ido da kinibibi zaki taya ni. Wai kira ki?
To in tafi kenan.
Ni na isa, ni ba korar ki nake ba. Ai ko ina cikin halin maye ba zan taɓa korar Aisha Labiba ba.
Allah ya tsare ka da shiga irin wannan hali na.
Amin ya rabbal alamin. Aisha Labiba. Allah ya sake ci zaki fara yawa min yan biyu a cikin gidan nan.
Amin. Ko da ba ni ba ce. Na san ka riƙe ƙanwata Salma da amana. Ko a gaban idona ko a bayan idona, don Allah kar ka yadda ka wulaƙanta ta. Ka riƙe ta tsakani da Allah. Wataƙila ni ce ba ni da rabon samun haihuwa tare da kai. Kana iyakacin ƙoƙarinka a kaina. Wataƙila ita ce za ta cika maka burinka na samun ‘ya'ya.
A'a, haba. Haba Labiba. Dan Allah ki daina kallon wannan a matsayin wani abu na matsala. Ni na karɓe ki haka. Komai soyayya ta da 'ya'ya ai ban san su ba. Ke na sani Labiba. In dai har haihuwa za ta iya zamantowa sanadin da zai iya baki matsala a rayuwa, na haƙura da magana haihuwa tuni na cire wannan a raina. Ki yi haƙuri yau ma saboda da baka ne na faɗa. Don Allah ki yafe min. Ba na son wani abin ya zamanto wani abun damuwa. Ki daina tuna wannan, ba komai. Allah ya baki lafiya. Ko a yaya kike zan karɓe ki, za mu ci gaba da rayuwa a haka. Ba ni da damuwa da wannan insha Allah. Da Allah ki bari. Ba na son kukan nan. Ina kukan koma ciki.
Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Ki san damuwar ki tana ta ƙwarai, tana sani jin kuna.
Salma, tun da na zo gidan nan sai kallo na kike yi, sai ka ce da ki taɓa gani na ba. Lafiya?
Kallon ka nake yi, ina tsoro kada a ce mafarki nake yi. Ina tsoro kada a ce in farka daga mafarki na a ce min ba gaskiya ba ne. Kallon ka nake yi saboda ina tsoro kada a ce min ba kai ne a gabana ba. Haƙiƙa na sani da gaske ina ƙaunar ka. Kuma wannan gaskiya ce da ba zan taɓa guje mata ba. Don Allah ka so ni, ko da a ce rabin son da nake maka ne, na roƙe ka.
Salma, ita rayuwa idan ka ƙi mai son ka, to ƙarshe sai ka faɗa hannun kuma wanda baya son ka. Da haka kar ki ƙaddara a ranki cewa ke ma ba za a so ki ba. Tabbas kuma me ya faru a baya lokaci yayi na tabbatar da ke ma abin da yake cikin zuciyarki kuma na karɓe ki matuƙa. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Zai yi wahala ki same ni irin yadda kike tunani. Ba zai taɓa zamantowa ni da ke mu zama abu iri ɗaya ba. Na san za ki so a ce na so ki irin son da kike ma a cikin zuciya. To, ki dai yi haƙuri zuwa wani lokaci, na san Allah da hankali hankali rayuwa yau da gobe kyautatawa takan sawa mutum ya ci gaba da shiga ranka har ya kai matsayin da ma ba a taɓa tunanin zai kai ba. Wannan dai shine gaskiya.
Ni na san ba za ka taɓa sona kamar yadda kake son matarka ba. To amma hakan ma an yi wata girmamawa ce a gare ni. Ina maka godiya da ka so ni daidai yadda za ka iya. Sannan ka bayyana min matsayarka ba tare da ka ɓoye min ba. Ya Allah, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
Amin ya rabbal alamin. To magana ta gaskiya Salma, abin da ya sa ni kika ga na zo a wannan lokaci magana ce ta abin da ya shafi harkar lefe. Sanin kanki ne auren nan ban shirya masa ba. Ban da tunanin aure a kusa kuma Allah ya kaddara abin gashi har saura kwanaki 3. To idan na ce zan yi lefe yanzu gaskiya baya cikin tsarin rayuwata, na san ma ba zan iya ba. Ni ba na ƙarya. Ba zan faɗi wani abu don in burge wani ba. Da haka na zo in sanar da ke, na ga wannan yana daga cikin manya-manyan al'adu na harkar auratayya. Wala Allah a matsayinki na matashiya kyakkyawa ƴar gata ba za ki so a ce an yi aurenki ba tare da lefe ba. Sai dai wanda za su ce haka sun manta da cewa za ki aura. Salma, sanin kanki ne, ni dai ba yaro ba ne ƙarami kuma ba wadata gare ni ba. Alhamdulillah. To shine nake ganin kamar wani abun kaɗai zai iya ba da nakasu. In dai har ana jiran sai an yi lefe to gaskiya ina ga sai dai a ɗan jinkirta zuwa wasu 'yan shekaru. Idan Allah ya ba da iko in ya so sai a yi abin da ya kamata. Amma dai yanzu dai gaskiya na san bani da iko akan haka. Shi sa na zo in gaya miki gaskiya.
In dai don wannan ne, wannan ba zai zama matsala ba saboda kai nake so kuma kai nake buƙata. So wannan ba zai zama wani abu ba. Duk abin da kake da shi, ka je ka yi hidimarka. Salma taka ce. So kai take so ba lefe ba.
To shikenan, na gode sosai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah kuma ya samu dace.
Har yanzu ai ni ce da dalilin godiya a gare ka. Na gode da ka karɓe ni kuma ka ƴanta ni. Sannan ka yarda za ka rayu da ni har abada. Abadan abada.
To ba damuwa. Ni zan koma. A gaida mutan gidan. Assalamu alaikum.
A sauka lafiya, na gode.
To madalla. Assalamu alaikum.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, Za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Zan fita.
Za ka fita?
Ba ni wayar.
In baka wayanka? Ya na ga wani baƙuwar namba ce yake kiranka. Kuma kamar namban mace ce take kiranka. Wace ce ita?
Baƙuwar lamba kuma?
Baƙuwar lamba mace ce kuma take kiranka. Wace ce ita?
Hai, Maimuna kenan. Yanzu ke saboda Allah da Annabi, saboda kawai an kira ni baƙuwar lamba kuma kin ji mace ce, shi kenan sai kishin ki ya tashi. Ke kulliyomin ba kya da wani abu sai in kin ji wata mace ta kira ni a waya, shikenan kishin ki da iri-iri da shirman ki sai ya dinga tashi. Me yasa kike min haka ne?
To ai na ga na san duk ƴan uwanka ne. Duk ƴan uwanka na san su. To ita kuma wannan wace ce ita da take kiranka? Meye matsayinta?
Ko dai kin san ƴan uwana ba lalle ne duka kika sani ba. Dangin Kano fa yaɗiya ne. Ko ba haka ba ne? Akwai ƴan uwana da yawa wanda baki sani ba. Kin san dai iya wanda kika sani. In ma ba su ba ne ba, ai ina da kastomomi da yawa kuma mata ne. Wanda dole ne wata za ta buƙaci ta kira wani ta ji yaya farashin kaya yake ko kuma yaya an yi mata waybill an tura mata da kaya. Shikenan kawai. Ki sani fa cewar ni ɗin nan da kike gani mijin mace huɗu ne. Ke kuma ke kaɗai ce. Kin ga kenan akwai sauran guda uku da za su biyo bayan ki.
To wallahi kishiya, kishiya ba, to ba a duniyan nan ba, kuma wallahi ba a Najeriyan nan ba, sai dai a wata duniyan ta daban, in dai kishiya ne. Ai ni ba zan zauna da kowace kishiya ba wallahi.
Maimuna kenan. To in ba a duniya ba, to sha kuruminki. A lahira ma ai ba ke kaɗai bace ba. Ki sani fa akwai hurul ini suna nan rututu bayan ke. Don haka in za ki sauke wannan shirman ma ki sauke. Jin gaya miki, ba ni wayata.
Kuma namban ka share.
Wai ke? Me yake damun ki ne? Shikenan. Yanzu dai kawai zan fita. Abin da nake so kawai ki yi min sinasir.
A da lafiya.
Allah na roƙe ka. Allah ka bani haƙuri, juriya da zan zauna a gidan mijina. Allah ka bani iko na masa biyayya da shi da matarsa. Domin ta kasance mutuniyar kirki. Ta yi haƙuri, ta yi juriya, ta bani dama har na shigo gidan mijinta.
Salma.
Na'am Hajiya. Allah ka saka wa da mahaifiyata da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Ta yi faɗi tashi a kaina, sai ta tabbatar na zama wadda al'umma za ta yi alfahari da ni. Ina godiya ga Allah da ya bani ke a matsayin mahaifiya.
Ni ma ina alfahari da ke da Allah ya bani ke a matsayin ƴa. Salma, me ya hana ki ki bacci?
Na'am Hajiya. Ba zan iya ba Hajiya.
Saboda me?
Saura kwana 3 fa.
Oh, ikon Allah, ko yaran yanzu ba ku da kunya. Mu an sa ranar aurenmu, mu mun kwana 2 muna ta kuka saboda kewar rabuwa da iyaye, amma ku nan gashi ya hana ki bacci. Sai ki ta yi. Ni bari in shiga in kwanta.
To Hajiya.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Ni zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki
Ya Allah, ya Allah, ga mijina nan wanda baya son ɓacin raina. Ya Allah, ga mijina nan wanda baya son damuwata. Ya Allah, ga mijina nan wanda ya fifita ni fiye da kansa. Allah kar ka bari damuwa ta kusance shi. Allah kar ka bar shi ya rasa yadda zai yi.
Allah ka cika mishi burin shi, ka hana idanuwansa zubar hawaye sai na farin ciki. Ba ni da abin da zan biya shi bisa kyautatawa da soyayya da ƙauna da ya nuna a gare ni. Sai dai fatan na mutu ina matsayin matarsa. Ko ba komai zan ci gaba da mishi abin da zai sanya min albarka. Allah, ka sa Salma ta shigo gidan nan da alkhairi. Na san mijina adali ne, Allah ka ba shi dama ya kwatanta adalci a tsakaninmu.
Jigona.
Amin ya albarka.
Jigona. Jigona.
Kina nan kina ta kwarara min addu'a haka a wannan daren.
Jigona.
Ka cancanci fiye da haka. Lokutana na rayuwa gaba ɗaya naka ne.
Amma dai kin san cewa dare mahutar bawa ne ko? Ya kamata a ce kin kwanta kin yi bacci.
Zan yi idan ka buƙaci haka.
Ina da buƙata.
Jigona.
Allah ya miki albarka.
Jigona. Jigona. Jigo.
Amarya, amarya.
Amarya an sha ƙamshi.
Amarya ba kya laifi.
Ko da na kashe ɗan masu gida.
Ke Garba asiri ba ki dai kashe ba. In kika kashe ɗan masu gida ai da matsala.
Wallahi faɗa mata dai.
Ni kan bara ki kira waccan ta zo ta miki kwalliyar ba.
Wannan sarkin nawar ba zan iya ba. Kin san ta da shegiyar nawa.
Amma dai da kin kira ta.
Gaskiya dai da ta.
Ki ƙyale To ai shi kenan.
Dan Allah tambayan mana ita. Tun ɗazu ta zauna ta ƙi ta tashi a yi abin da ya dace.
Yanzu ni a da wannan kayan za mu je mu kai ki ko me kike nufi da bara ki je ki shirya ba?
To ni ma dai abin da na gani kenan.
To ai shine na gani ni ma Safiya ta tashi ta shirya ta ƙiya.
Yanzu fa zan tashi.
Sannu da fitowa Umma. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Ah, mu ƙara gaisawa kenan ko? Salma.
Na'am Hajiya.
Ke ba za ki tashi ki shirya ba ne sai sun zo ɗaukan amarya?
Tun ɗazu nake mata magana Umma ta ƙi tashi.
Yanzu zan tashi Hajiya.
To shi kenan. Ni bari in shiga ciki wurin baƙin da suke zaune.
To sai an jima Umma. Ki tashi wallahi kin ci maki za mu je mu kai ki wallahi. Haka za mu kai ki da wannan kayan.
Ba ki tashi ba?
Ki batta tana sane.
To na ji.
Ki maza ki je ki shirya.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Mi zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki nishaɗi mi gino birnin so mu dosa.
Yano kuma kana zaune baka shirya ba.
Ina jira a kawo min kayana ne daga guga. In ya so sai in shirya ta. Wai da kike ta wannan zumuɗin yanzu ke ina za ki je ne?
Ina so in je gidan bikin nan ne. Saboda sai da ni za a yi duk wani aikace-aikace na biki.
Na sani ai ba sai kin gaya min ba tunda ni ma zan je.
Yanzu zan shiga ne kawai in ɗauko mayafi da jaka in zo in je gidan.
Yanzu ne? Zo ki zauna mu magana. To zo zauna. Tukunna, ai ni ma dai zan je. Ba ke kaɗai za ki je ba ko? Abin da nake so da ke yanzu kin ga kafin a kawo min gugan nan ina buƙatar in ɗan samu in ɗan sa wani abu a cikina. Girki nake so ki min. Kuma dai sinasir ɗin nan dai da kika saba yi min shi nake so ki dafa min.
Suna me?
Sinasir.
Me ya za ka yi ka can dafa sinasir ni da zan je gidan biki? Bayan ka ce ko da ɗan shinkafa ma a dafa ma ka ce ma wai sinasir. To ni yaushe na dafa sinasir har na kama hanya na tafi gidan biki, kuma gidan bikin nan ni ake jira.
Yanzu ke yanzu saboda Allah ni kulli yomin ba ni da damar wata ta yi min waya shikenan sai ki ce ina wuta in saka ka, wace ce wannan, ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba. Kin dinga tuhume tuhumen kenan kala kala.
Yanzu kenan ke kina murnar wato dan uwanki zai yi aure. Auren ma fa ƙari zai yi, kishiya fa za a yi wa wata. Amma kina zumuɗi, ke ga amara ƙirjin biki ko? Ni yanzu saboda Allah ni kin hana ni na yi. Amma dan uwa ku me yasa mata mafi akasarin ku ne ba ku da adalci? Yanzu shikenan ni idan ina kyautata miki sai a ce soyayya ce. Idan kuma dan uwanki yana kyautata wa matarsa sai ki ce ta mallake shi ne. Haka ba kuke yi. Yanzu dai kin gane kawai abin da nake buƙata ki je kicin ki dora mun sinasir ɗin nan kawai ki mun.
Ni gaskiya kawai na san dama ka ƙirƙiro wannan abun ne saboda kawai don ka ɓata min lokaci.
To shikenan. Amara ƙirjin biki, agogo sarkin aiki.
Ka sani cewa gidan bikin nan sai in na je tukunna za a yi aiki, amma don ka ɓata min lokaci kana cewa sai na dafa maka sinasir saboda kawai don ka ɓata min lokaci kar in je inda zan je da wuri.
Na yarinyar ma ta ma raina min wayo. Dole ne ki min sinasir ɗin nan.
Taho iyalina.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na?
Dai! Dai! Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana Jabir?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin, Bilkisu Lawan, shiryawa game da ba da umarnin shirin, Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Matar aboki.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Ina so na sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuri'arsu ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta ƙuntata.
Abin da ya same shi na murna ni ina baƙin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asamawa da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba.
Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.